Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na biyu. Kallonta ya yi, lokaci ɗaya ya ji yarinyar ta burge shi, yana so ya ga mace jaruma, wacce ba ta bari a gano rauninta. Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "'Yan mata, ya sunanki?" Zara kuwa ta yi tunanin zai dake ta ne, amma jin tambayar da ya yi mata ya sa ta ce, "Zara." Ya ce, "Wow, nice name." Duk da cewa bata san me ya ce ba da Turanci, kawai sai ta yi murmushi har dimple ɗinta ya lotsa. Ishak kuwa, samun kanshi ya yi da zuba mata ido, sannan ya ce, "Which class are you now?" Yau Monday, mai ya hana ki zuwa makaranta? Lokaci ɗaya yanayin Zara ya sauya, gashi ya yi mata Turanci, kuma ba ta so ya gane cewa bata iya ba. Can ta ce, "Ai ba a yin komai a makarantar ma, shi yasa ba mu zuwa, yanzu ma gidan su Amira zan je." Wace ce Amira? Ƙawata ce. To mu je na kai ki, sai ki nuna min hanya. Kafaɗa ta maƙale alamun ba za ta je ba. Ko kaɗan mama ta hana ta kwaɗayi, balle har shiga motar 'yan gayu. Ina, ba za ta shiga ba. Tunaninta ya katse ne da jin maganarsa. Tsoro na kike ji, Zara? Sunkuyar da kanta ta yi, sannan ta ce a'a. Cike da kulawa ya tsuguno daidai yadda tsayinsu zai daidaita, ya kamo hannunta. Kin ga cutie, ki ɗauke ni matsayin yayanki, kada ki ji tsorona, ba zan cutar da ke ba. Cike da gamsuwa ta kaɗa kanta sannan ya yi murmushi, ya ce, "Good, taho mu tafi." Bin bayan shi ta yi, sannan ya buɗe mata seat ɗin mazaunin banza, bayan ta shiga ya rufe, sannan suka fara tafiya tana nuna mishi hanya. Cutie, kika ce ba komai a makarantar? Wacce makaranta kike zuwa? Ba mu da nisa da makarantar, firamaren gwamnati ne. Zaro ido Ishak ya yi, sannan ya ce, "Kina so na sauya miki makaranta?" Tuni ta ɗaga kai, abunka da yarinya babu hankali. Shi kuwa murmushi ya yi, sannan ya ce, "Alright, zan saka ki wata makarantar, amma sai kin daina faɗa irin wannan da na tarar kina yi." Bata jira ya ƙarasa faɗin abun da ke ran shi ba, ta ce, "Na yarda, na ma daina daga yau." Shi kenan, za ki raka ni gurin babanki ai, sai mu yi magana ko? A'a, babana ya rasu, sai dai kawuna da mamana, kuma kawu ba so na yake yi ba, kullum sai ya duke mu ni da mamana. Cike da mamaki Ishak ke kallon Zara, sannan ya ce, "Shi kenan, sai ki raka ni wurin maman naki." A daidai nan suka iso gidansu Amira sannan ya yi parking. Kallon ta ya yi, sannan ya ce, "Cutie, yaushe za ki koma gida?" Sai da yamma zan wuce kasuwa taya mama aiki. Shi kenan, zan zo da yamma kin ji? Sai mu je wurin maman tare. Ba tare da ta fahimci me ya ce ba, ta fice da gudu ta nufi gidansu Amira ko godiya bata mishi ba. Ya daɗe kafin ya ja motar shi ya tafi, yana mamakin zantukan Zara, kuma ya yi niyyar tallafawa rayuwarta. An yi sallar la'asar kenan sai ga yaya Ishak ya zo kamar da yadda ya faɗa. Ya rasa ma ta yaya zai kira Cutie ɗin ta zo. Wani yaro ne ya zo wulgawa, ai kuwa da sauri ya dakatar da shi. Kai yaro zo! Ba tare da musu ba yaron ya je wurin yaya Ishak. Ɗan kallon yaron ya yi, sannan ya ce, "Kaɗan shiga gidan nan ka ce Zara ta zo, in ji yayanta." Ba musu yaron ya buɗe ƙofar gidan, sannan ya shiga ɗauke da sallama a bakin shi. Salamu alaikum. Maman Amira da ke shara ita ta amsa masa, tana mai dakatawa da sharar don jin me yaron ya zo yi. Wai Zara ta zo in ji yayanta a waje. Bai jira amsar da mama za ta bashi ba, ya fice abunsa. Yaya Ishak kuwa? Yaya Ishak kuwa har kuɗi ya bawa yaron da ya ce masa tana zuwa. Mama ce ta kwala kiran Amira da suka wuce can filin bayan gidan suna wasansu. Jin shiru ba su amsa ba, ya sa ta wuce a fusace. Ke ‘yar iska, ki fito ana kiranki a waje. Cike da mamaki take kallon mama. Shin me yasa ake danganta ta da iskanci ne? Menene laifinta da za a ke mata hakan? Tunawa da sabon yayanta Ishak da ta yi, ai kuwa ta kasa da gudu, ta fice tana yi wa Amira sai da safe. Tana ganin yaya Ishak ta ɓare baki kamar gonar auduga, yayin da shi ma yake murmusawa yana kuma jinta a jikin shi. Babu abin da yake yi sai aika mata saƙon murmushi har ta ƙaraso. Cutie, kin ce za ki kai ni wurin mama ko? Zaro ido Zara ta yi kamar wata munafuka. Shi kuwa yaya Ishak jin shiru ya sa ya ƙara kallonta tare da faɗin, "Cutie."
Ɗan tunani ta yi da ‘yar ƙaramar ƙwaƙwalwarta, sannan ta ce, "To yayan mu je." Yawwa cutie yaya. A hankali yake driving ɗin yayin da hankalinsa kacokam ya dawo gare ta. Cutie, me mama take yi a kasuwa da yamma? Ɗagowa ta yi, da har za ta yi shiru. Wata zuciyar ta ce, ki faɗa masa, watakila sanadiyar haka sai ya samar muku sauƙi daga muguntar kawu. Mama fa masa take soyawa a kasuwar, ka san saboda me? Kai ya girgiza kamar wani yaro, yayin da ta marairaice fuska ta ce, idan ta je ta yi Masar ne take samun kuɗi, sauran Masar kuma muna ci da daddare saboda kawu baya bata kuɗin abinci. Sai dai shi ya shigo da ledar abubuwansa da tsire da irin lemun jarkar nan, amma baya taɓa san mana ko ɗiso. Can ta ɗan yi shiru. Kuma da kuɗin Masar mama take min kayan sallah, sannan tana wankin gidan kansilo ma saboda ta samu kuɗi. Jikin Yaya Ishak sanyi ya jin irin wata rayuwa, yana nanatawa a ran shi, wai baya ba su abinci. Kai anya wasu mazan ko za su shiga aljanna? Ka auro mata ka raba ta da gidansu, amma ba za ka iya ciyar da ita ba? Haba maza, ai kuwa zan taimaka wa waɗannan ahalin ko me zai faru. Ya faɗa cikin ransa. Zara kuwa da ta ji shirin ya yi yawa sai ta ɗan taɓa fuskar shi. Ta ce, ka fasa zuwa ganin mama ko? Jijjiga kai ya yi sannan ya ce, a'a cutie, zan je na ga mama. Isar su kasuwa ke da wuya suka fito. Zara ce gaba sai Yaya Ishak da ke bin bayanta. Directly rumfar da mama ke soya masa ta nufa. Mama, ga sabon yaya na can, ta nuna mata Yaya Ishak da ke tsaye hannunsa har ɗaya a ƙirjinsa. Ko da suka haɗa ido ta masa alama da ya ƙaraso. Mama da take kwashe Masar da ta soyu ta ɗago don bata fahimci mai Zara ke faɗi ba. Ya Hajiya Balaraba ɗin, kin same ta lafiya? Ɗan ya mutsa fuska ta yi da ta tuna wulaƙancin da maman ta yi mata. Sannan ta ce lafiyar ta ƙalau. Ta ce ma a gaishe da ke. Murmushi mama ta yi, sannan ta zuba mata uku a filet ɗin roba, sannan ta ce ga Masar nan ki ci, na san baki ci komai ba. Amsa ta yi ta ajiye, sannan ta ce mama, ga sabon yayana ya zo gaishe ki. Sai a lokacin mama ta lura da Yaya Ishak da ke tsaye harɗe da hannayen shi a ƙirji. Shi kama hankalin shi baya kan shi, in ba kallon su mama ba, babu abin da yake yi. Gyara murya ta yi, sai a lokacin ya ɗan miƙe da kyau sannan ya shiga cikin rumfar Masar. Dukawa ya gaida mama cike da girmamawa. Ina wuni mama, ya aikin? Lafiya ƙalau. Kawai mama ta ce, fuskar na ainihin bayyana mamaki da kuma ruɗun da ta shiga. Idan ba ta yi ƙarya ba, ai wannan yaron gidan kansilo ne. Ganin yanayin mama ya sa ya Ishak ya murmusa. Mama, ni ma ki ɗauke ni kamar ɗanki, ki ɗauke ni kamar yadda nake jin ƙanwata Zara a jikina. Ba ni da niyyar cutarwa a gare ku, sai dai ina son tallafawa rayuwarku. Murmushi mama ta yi, sannan ta ce babu komai yaron nan, amma kai ɗin waye? Kuma a ina ka ga Zara? Mama, ni ɗa ne a wurin kansilo, sannan kuma na haɗu da Zara ne hanyar tafiyar ta zuwa gidan su Amira ƙawarta. Tun daga farkon haɗuwarsu har kai ta gidan su Amira da ya yi ya labarta wa mama. Sallallami ta fara. Shi kenan ita dai Zara ba za ta taɓa sauya halinta ba kenan? Allah dai ya shirya. Murmushi Yaya Ishak ya yi, sannan ya matso cikin rumfar. Gefen matacin da take ajiye soyayyar masa ya yi, sannan ya kwashe ledodi. Duk wanda ya zo siya da kanshi yake zuba musu har lokacin magariba ya yi. Masallacin da ke cikin kasuwar ya je ya yi sallah ya dawo. A lokacin mama har ta gama haɗa kayan suyarta za su dawo gida. Ƙarasawa ya ce mama, a kwaso kayan sai mu tafi. Kasa musu mama ta yi, kawai ta umarci Lawali almajirin da ke taimaka mata da su wuce. Har wajen motar suka nufa, sannan ya jera kayayyakin suka wuce ɗi sai gidan kawu. Mama kam lumshe ido ta yi yayin da zuciyarta ta karye. Tunanin Wellas ta shiga mota take yi. Tun ranar da aka kawo ta gidan masoyinta Abdulkarim Kuru. Lokacin da ta cire tsammanin wahala a rayuwarta, sai gashi yanzu ɗan uwan masoyinta na gasa mata aya a hannu. Suna isowa Lawal ya ciro kayan ya shigar da su gida. Abun mamaki lokacin dabar su kawo babu kowa sai Aminu Aljan. Ba su mishi magana ba suka kutsa cikin gidan. Bayan sun ajiye komai, mama ta shimfiɗa wa Yaya Ishak sallaya ya zauna, sannan ita ma ta je ta yi sallah. Mutuniyar kuwa kwantawa ta je ta yi. Har mama ta idar da sallah bata ga giftawar Zara ba, yasa ta kwala mata kira. Zara! To jama'ar Mutajalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji.
Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.